There. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan safiya, da fatan kowa yana nan lafiya, masha Allah. Duba da yanayi na azumi da ke ƙaratowa, na ga ya kamata a ce mun yi bayani akan abin da ya shafi ulcer, sabida ita ce wacce take hana mutane azumi, wanda mutum za ka ga gashi da girmansa da ƙibarsa da lafiyarsa, amma yayin da aka ce ya ɗau azumi sai ya kasa kaiwa. To, majority dai ulcer mafi girma wacce take kawo matsala na rashin iya riƙe azumi ko juriya na ɗaukar azumi ba ta wuce gastric ulcer. Gastric ulcer tana samuwa ne a sanadin ƙaranci na waƴansu sinadarai kamar waƴanda suka haɗu suka ba da shi gastric acid ɗin. Gastric acid mun sani shi a cikin tumbi yake, wanda wannan gastric acid ɗin shi ne yake high ruwansa, sabida yana da kamar ƙarfi na darajar zafi a cikin ciki, wanda wannan shi ne ya zamto mataki kusan na farko wanda yake sawa abinci ya dawo kamar ruwa-ruwa. Idan ya dawo kamar ruwa-ruwa ɗin nan, sai ya zamto abinci baya wahala wajen digestion, shi ne wajen narkewarsa da kuma yin aikinsa a cikin jiki. Yawwa, kuma haka zalika shi ita wannan ulcer na gastric ulcer ɗin, abin da ya sa kuka ga na tsaya a iya gastric ulcer, sabida ita ce ulcer da take janyo ulsoshi da yawa da dama. Ita take janyo kamar su abin da ya shafi duodenal ulcer, intestine ulcer, large intestine ulcer, ileum ulcer da sauransu. Wanda ita wannan ulcer tana da rikitarwa, sabida alamominta ne, alamomi ne wanda suke sa kamar mutum ya fita daga hayyacinsa gaba ɗaya. Za ka ga mutum yayin da ya ji yunwa zai zamto ƙafafunsa sun kasa riƙe kansa, sun kasa riƙe jikinsa gaba ɗayansa. Sannan zai riƙa jin kamar zafi, ƙarfin zafi a cikinsa. Sannan zai rinƙa jin, wani zai riƙa jin kamar tasowar amai. Sabida shi wannan gastric acid ɗin high na zafi, ya yi high na zafi, wanda idan da a ce mutum ba zai ɗau wani abu ya ci ba, sai ya kai shi da zuwa asibiti. To, tunda dai har muna bayani ne akan abin da ya shafi ulcer ɗin, kuma ga yanayi na lokaci na azumi ya zo, to sai mu yi ƙoƙari mu yi amfani da wannan damar wanda za mu yi amfani da mu samarwa da mutane wani magani wanda zai taimaka musu wajen iya riƙe yunwa, wajen da zai zamto mutum ba zai rinƙa samun wahala na azumi ba. Ko da a ce kuma mutum lafiyarsa ƙalau, a yanayin magungunan da ya kamata a ce mun faɗa, to shi ma zai iya amfani da su. Bayan magunguna da irin abin da ko da lokacin azumin ya zo zai iya ƙoƙari mutum ya samu ya daidaita abin da zai riƙa ci. Sabida wani zubin gaskiya ko da a ce lafiyarka ƙalau, idan har ba za ka riƙa tsara abin da za ka ci ba, to gaskiya zai zamto azumi yana wahalar da kai. To da zarar an ce azumi, kamar yanzu a ce azumi ya matso, kun ga azumi ya matso, za mu ce ya kamata a ce a ba da wani magani wanda zai daidaita wancan gastric acid ɗin ya daina. Yawwa, sai ka sami kamar sassaƙen magarya, sassaƙen magarya, ka sami garin zaitun, garin ganyen zaitun, ka haɗa da shi wannan sassaƙen magarya ɗin, ka haɗa su ka cakuɗa, ka riƙa haɗawa da zuma, ka cakuɗa su da zuma, ka riƙa shan manyan cokali ɗaya da safe, ɗaya da rana, ɗaya da daddare. Idan kuma aka ce yanayin kamar lokacin azumin ya zo, to sai kai ƙoƙari ka sami kankana, ka riƙa yawaita shan kankana.
Idan ka yi sahur, ka samu kankana ka sha. Idan ka ɗau ka sauke, ka yi buɗe baki, ka sami kankana ka sha, sabida ita ce wacce ba za ta rikita jikinka ba, ɗabi'un jikinka zai tsaya yacce ya kamata da izinin Allah. To yayin da aka ce idan muka samu waɗannan kaɗai muka yi amfani da su, to insha Allahu za mu riƙa samun nasara. Sannan bayan nan za mu iya samun kamar dabino, yawwa, dabino ko da guda uku ne a rana, da safe uku, da daddare, ko kuma idan an sha ruwa ka ci uku, da idan za ka yi sahur ka ci uku. To in Allah ya yarda zai daidaita cikinka, wanda ba za ka riƙa samun matsala na ita wannan ulcer ɗin wacce za ta riƙa rikita jikinka ba, wanda wannan dabinon da wannan kankanar da za ka riƙa amfani da shi su ne za su riƙa maintaining na ɗabi'ar jikinka, wanda ba zai sa wannan gastric acid ɗin ya riƙa tasiri wajen narkan ma da abinci lokaci ɗaya ba, ya zamto yana digestion ba in control, ya zamto ba a samun controlling na shi stomach na abin da ya shafi digestion. Shine in Allah ya yarda da wannan nake cewa za ku iya ku yi ƙoƙari ku yi wa wannan channel mai albarka subscribing, sabida mun ƙirƙire ta ne sabida duba da irin yanayin cututtuka da suka addabi al'umma. Idan ka danna subscribing, ka danna ƙararrawa, to hakan zai baka damar samun duk abin da muka ɗora a kowane lokaci. Da ƙarshe ina mai gabatar muku da kaina, sunana Hamis Mai Karama, unguwar Goron Dutse. Lambar wayata ga masu wani neman shawarwari ko waƴansu larure-larure da suke nema akan cewa ya za a yi a ba su shawara akan haka ko wani magani, shi ma mukan iya bayarwa. Lambar wayata shine 07031964236, ko kuma ga waƴanda suke cikin wata ƙasa wadda za su sa code ɗinmu shine +2347031964236. A ci gaba da kasancewa da wannan tasha mai albarka ta Fikira TV.